Saboda haka yasa in ka dubi littafin Nuniya, littafin kasida ta Ibn Qayyim Jawziyya, akwai kasidarsa da ake kira An-Nuniya, yake cewa law sawatu dunya janaha ba'udatin lam yaski min har rabbu dhal kufrani. Da dai a ce duniya kimarta ya kai na fuffuken sauro, to da ku Allah bai shayar da kafiri ba, wanda ya taho karara a hadisi da ya inganta daga manzon Allah. Ibn Qayyim ya ce lakinnaha wallahi ahqaru inda min zaltanahi al-qasir al-tayrani. Yace wallahi kimar duniya bai kai na fuffuken sauro ba. Kuma babu shakka wannan ma ya taho ta ayar Alqur'ani, zaka ga misali wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar, shine a suratul Zukhruf. Dalilin sa ma aka yi wannan sura sunan Az-Zukhruf, aya ta 33 zuwa 35. Allah maɗaukaki ya ce walaula an yakuna nasu ummatan wahida, da dai Allah ya ce in ba dan kada mutane su zama al'umma ɗaya ba, la ja'alna liman yakfuru bir Rahman li buyutihim suqufan min fidda. Allah maɗaukaki ya ce da kafiri za a ba shi damar gidajen kafirai ya zama suna yin sa ne da azurfa, wa ma'arij alaiha yadhharu wa li buyutihim abwaban wa sururan alaiha yattaki'un wa zukhrufa. Allah ya ce hatta zinari da ya ba makafiri. Wato Allah da zai ba makafiri, idan mutum ya tabbata kafiri ne, sai ya zama gidansa ma na zinare da azurfa ne. Musulmi fa ba shi da wannan. To sai Allah ya ce in yayi haka musulman za su koma su zama kafirai, saboda ba duk musulmi ba ne ke da ƙarfin imani da zai gane cewa samu da rashi baya nuna son Allah da kuma kiyayyarsa. Idan wani ya ga kafiri yana samun dukiya, to zai kaddara ne addinin kafiri shine daidai. Shi yasa sai Allah ya ce wa in kullu zalika lamma mata'ul hayatid dunya. Duk wannan daɗi ne na rayuwar duniya kawai. Me Allah ya ce a ƙarshe? Wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Ita lahira ga masu kiyaye Allah ne kadai, wato suke samun lahira a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana nuna cewa duk daɗin duniya ba komai ba ne akan lahira. Allah ka samu komar mu ita ce aljanna.